Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ya kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki.
Kai, oh my God! Shit!
Ah, Faisal. Lafiya?
Kai, wai karan me nake ji ne a nan?
Injin markaɗe ne.
Injin markaɗe? Ba ka yi injin markaɗen yana damuna ba? Da Allah ka je ka kashe wannan injin ɗin.
Ai ba nan yake ba, a makwata yake.
Da Allah nawa suke samu ne a kullum? Ka je ka ba su ko nawa ne su kashe mu wannan injin ɗin, yana damuna.
To, bari in je musu bayani, Allah ya sa su fahimta.
Kaga ba wani dogon bayani za ka tsaya kana musu ba. Ka je ka ba su kuɗi kawai na wajen sati ɗaya kafin ni na gama da Allah kafin nan.
To ba damuwa, zan je in za su yarda. Tun da zama nake duba ga ko ka tashi kai sallah.
Wallahi ban yi sallah ba, so yake sai an jima in tashi da yamma gaba ɗaya. So yanzu abin da nake so da Allah zan yi breakfast da shi shine fish leaf.
Me?
Fish leaf, ba ka san me fish leaf ba?
Kai, ni ai ko sunan wannan abincin ban taɓa ji ba.
Ka je ka yi google za ka gani.
To bari in je, Allah sa a samu.
Kaga malam, inda kuɗi babu abin da ba za a samu ba. Ke sauri da Allah nan kafin awa ɗaya ka kawo min wannan, in ba ka zan gaya wa daɗi.
A ka wuri bari a nemo ma Alhaji.
To, Sadiq, yanzu wace matsala kuma ake ciki?
Ai ko akwai gagarumin matsala, baba.
Yo ai ko baka faɗa ba, muddin wannan yaron nan yana cikin wannan gurin nan, ka san ba za mu rabu da matsala ba.
Ya tashi ya ce wai yunwa yake ji, a nemo mishi abin da zai karya yanzu.
Ah, wannan ai mai sauƙi ne. Ka je gidan waina. Ɗauki kwano. Ka je gidan waina ka sayo masa waina mai yawan gaske da tantakwashi da daɓirin sa ko ƙoda ko hanta ka kawo masa.
Kai?
Kamar yaya?
Wannan yaron? Ai ba komai yake ci ba. Ya faɗa min sunan abincin da yake so a samo masa, kuma awa ɗaya kawai ya bayar a kawo.
Haba Sadiq. Yanzu duk irin karance-karancen da kai da wayewar kanka a ce baka san abincin ma da yaron ne ya gaya maka ba.
Baba, ya irga min sunayen abinci ya fi kala 5. Ko a karance-karance na ban taɓa jin sunansu ba.
Lallai wannan yaro ya zama ɗan duniya. Ya zame mana annoba a gidan nan.
Ba haka ba ne baba. Duk wahalar nan da muke sha na ɗan wani lokaci ne. Da zarar ina gama aiki suka biya ni kuɗi na, komai zai zama tarihi.
Haka ne fa. Domin an ce bayan wuya sai daɗi. To bari mai haƙurin. Kaga abin da za a yi, maza ɗauki kwanan je ka nemo masa abin da yake so.
Yanzu sai dai in je nemi mai babban waya mu yi browsing abincin, idan mun samu bayani akan abincin sai in zo a san yadda za a yi.
To Ubangiji Allah taimaka. Allah ya sa dai bai fi wannan nan ma tsada ba.
Amin amin, bari in je baba, kan mu tsaya surutu kuma ya tashi lokaci ya ƙure.
To shikenan, a dawo lafiya.
To.
Ah, illallah. Wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro.
Ga mu mun ɗaukaka, neman mu ake da mun gagara, muna da kuɗin mu ba ma bara, kuɗin bai kai ba bi kakara. Ana fati, ana fati, ci gaba da gashi tseren sati. Ana fati, ana fati, ci gaba da gashi tseren sati. Ba mu mun ɗaukaka. Eh, neman mu ake da mun gagara, muna da kuɗin mu ba ma bara. Eh, ana fati, ana fati.
Waye ne?
Sadiq ne baba.
Wane ne?
Sadiq ne.
Alhamdulillah. Ta a kai san da zuwa. Ka dawo?
Na dawo baba.
Ya an samu bayanin inda za a samu abincin nan ne?
Eh baba, na samu bayanan yadda za su yi abincin, amma fa kowane faranti ya kai naira 10,000 fa.
Nawa?
10,000.
10,000?
Eh, haka suka rubuta online.
Haba Sadiq, 10,000 ai da yawa. A wannan halin da muke ciki, fi sabilillahi Sadiq, kwanon shinkafa nawa za mu saya?
Aƙalla zai kai kuɗin kwanon shinkafa 5 ba baba.
To ka gani ko? Kuɗin kwanon shinkafa 5 amma a plate ƙwaya ɗaya kawai a ce, haba Sadiq.
To, ya muka iya baba, tunda ya ce abin da yake so kenan.
To ga tashin hankalin kenan. To yanzu kai kana da kuɗin da zaka je ka siyo masa?
Ai wallahi baba ni daga ganin nan bani da ko sisi yanzu.
Kai. To amma ina da wasu kuɗi. Ba za su wuce 5,000 da ko 300 ne ban sani ba. Da haka ka zo mu je in baka. In ya so alabashi sai ka je waje sai ka nemo ragowar sai ka je ka siyo masa ka kai masa.
To ba damuwa ai, tunda dama zan je shagon Alhaji Saminu akwai abin da ya kamata a ce mun tanada kafin ya tashi ko?
A to alhamdulillah zo mu je in baka.
To mu je baba.
Yawwa. Kai iko sai Allah 10,000.
In ka bi uwa ka bi uba, duniyar nan babu tabbaci.
Alhaji barka ne.
Oga Sadiq.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah kasuwa mun gode Allah.
Na ce da Allah in ba damuwa zan iya samun rancen kuɗi a wurinka?
Eh to ba wani abu ma Sadiq, ai kai babban mutum ne sakamakon naji an ce jiyan nan kaɗai wasu baƙi sun ɗan zo da manya kamar nawa kake buƙata kenan?
Allah sarki. A 50,000 ne.
To ba matsala Allah Sadiq. Ai kai da ce mun shiga kasuwa ma kun haka ma za a baka Allah Sadiq.
A'a 50,000 ɗin ma yayi.
To ba matsala Allah Sadiq Allah ya yarda.
To na gode.
Yanzu a baka 50,000 ɗin kake buƙatar ta?
Eh a bani 50 ɗin ma yayi.
To ba matsala ma Sadiq.
Ta.
To ma Sadiq.
To. Eh na gode sosai. Kana ji?
To ba wani abu ma Sadiq yawwa.
A yanzu zan shiga cikin gari. Kafin dawo akwai abubuwa da nake so dama zan siya a nan.
Okay.
Ina jin ma ina da list ɗin.
To ba wani abu. Ka fito da list ɗin kenan.
Yawwa wannan su ne abubuwan da nake so. Idan na dawo sai ka haɗa min lissafin duka da wannan kuɗin da ka bani.
To ba wani abu. Ba wani abu ma Sadiq, ba wani abu ma Sadiq.
To na gode sosai.
Ai kai babban mutum ne. Ba wani abu ma Sadiq.
Yawwa na gode.
Na gode.
Aha.
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Na ba da rayuwa don more duniya, na kasa damuwa in gyara rayuwa. La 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 la. La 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 la.
It's more, hey, sega, hey, hey, coco water, la, hey, money they give me happiness, koja they give me joy.
Kai, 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 kai ba ɗan musulmi ba ne kai? Yanzu dan Allah dan Annabi babu salati a bakinka sai raye-raye da tsalle-tsalle. Eh? Kai ɗan iskan ina ne?
Oh my God, shit, man.
Ka tuna fa nan gidan musulmi ne, almajirai kuma ba gidan 'yan iska ba ne.
Kana nufin ni ne ɗan iska?
An ce maka ɗan iska. Tun da garin Allah ya waye baka fito ka je masallaci ba. Babu wani salati babu komai. Ka fito yanzu kana ta raye-raye kana tsalle-tsalle. To kuɗi hauka ne? Ko ubanka shi kaɗai ne mai kuɗi a garin nan?
Dad kake zagi? Kake zagin dad ɗina?
Aha, an zage shi da kai ka san wani dada. Ni ba abin da ya shafe ni da wani dadanka. Idan za ka bar hanyar wannan shirman ka dawo hanyar Muhammadiyya, to shi kenan a zauna lafiya. Ka rufa kanka asiri ka ji.
Ba zan iya rayuwa a wannan gidan ba gaskiya. Kuna min abin da kuka dama. Ba zan iya. Oh my God.
Ah, yau sai me? Mu ma mun haƙura da aikin. Ku zo ku tattara kayan ku ku tafiya ku bana so.
Ba ni abin kunne na ni.
Gashi ungo, je ka.
Ba ni abin kunne. Dad, daddy, daddy ka zo ka ga abin da ake min daddy.
Ahu. Haba, wannan tashin hankali har yaushe. Shashashan yaro malam.
Yawwa, ka gama haɗa min kayan?
Malam Sadiq, gashi dai ina kan haɗawa.
To, ka gama sai ka faɗa min lissafin duka nawa zai kama.
Ok, ba wani abu Malam Sadiq.
Baba, me ya faru? Lafiya kuwa? Ina Faisal? Yawwa, assalamu alaikum. Faisal, me aka yi maka? Ina za ka?
Ni kawai gida zan koma. Na kira daji ya kira direba ya zo ya ɗauke ni. Ba zan iya rayuwar gidan nan ba.
Ka kira daji? Me yasa ka kira shi?
Ba wancan mutumin ba ne ba, ya zo yana ta zagi na ce mun dan iska. Ni kawai na kira daji na gaya mai ya canza min wanda zai koya min rubutun nan.
A'a Faisal, ka gaba inda za ka je. Zan je in samu baba yanzu nan mu yi magana. Ba zai ƙara zagin ka ba, ka ji?
Ai tun kafin mu zo nan, daɗi ya gaya ma ba a mun faɗa, ba a mun tsawa.
Ai baba bai san duk wannan ƙa'idojin ba ne, shi yasa ya ma faɗa. Yanzu nan zan je in fahimtar da shi. Dan Allah ka ajiye jakanka. Ka ga mun fara aiki yanzu har mun yi nisa ko?
Kawai dan ka ce ne haƙuri ne shi yasa zan haƙura. Amma ka gaya masa duk abin da yake ina yi a cikin gidan nan kai sake mun magana. Idan ya ƙara zan bar nan gidan na tafiya na.
In Allah ya yarda ba zai sake yi maka magana ba. Duk abin da kake so ka yi a cikin gidan nan. Ka ji?
Ina abincin da na ce ka kawo min?
Gashi nan.
Allah ya taimake ka. Da wani abinci ka kawo mun ba wannan ba, da gaba ɗaya kwangilar nan sai ta rushe.
A'a Faisal, ai ni yanzu duk abin da kake so shi zan kawo ma. Na isan kama abin da baka so? Ka saki ranka. Ga wannan ma, za ka iya sha ka ƙara ka ji daɗi.
Buɗe mu. Ya na ji ba sanyi. A ina ka so?
A nan wani kanti ne da ke kan layi.
Ya za a yi ka so min abu babu sanyi?
Kwana biyu bamu da wuta ne a unguwar nan, gyara ake yi, shi yasa ba za a sami mai sanyi ba.
Amma me yasa baka je wani waje ka nemo mai sanyi ba?
Wannan ɗin ma da ƙyar aka samu. Ka yi haƙuri ka sha wannan, idan na sake fita sai in nemo ma mai sanyi.
Ngo. An jima kaɗan zan nemi abincin rana. Ya fi wannan wahalar samu. Don shi wancan abincin da zan ci da rana ba lallai a same shi a wannan garin ba.
To idan ba a same shi a nan garin ba, ina za a je a samu?
Oda za ka sa a kawo maka daga Abuja. Tun daga can za su turo ma'aikatan su su haɗa daga can, dole sai ka tura musu kuɗin transport.
Amma dai a jirgin sama za a kawo abincin ko? Dan ka ce an jima kaɗan kake so. Daga nan zuwa Abuja fa tafiyan awa 5 ne.
Ni ban san ko awa nawa ake yi ba kafin a zo nan daga Abuja. Ni dai abin da na sani shine idan ban ci mushroom salad ba zan koma gida.
Shikenan, za a kawo maka, zan saka oda yanzun nan idan na fita.
Dama sai daji ya gaya maka duk abin da ke so shi ake ma. Kuma ka ce ka gani za ka iya.
Ba matsala wallahi.
Me?
A'a, ba komai.
Kaga da ni yanzu dan Allah kar ka cika min kunne. Ka tashi ka je ka mun odar nan kafin na fara jin yunwa ka sani.
To.
Baba, ashe faɗa ka yaran nan bayan na fita.
A ƙware kuwa na yi masa faɗa ne masa mamaye a ciki. Dan waye shi da ba zan masa faɗa ba. Fi sabilillahi.
Su fa irin yaran nan da kake gani baba, an riga an sangarta su tun daga gida. Duk abin da kaga suna yi a gidansu ma gaske mu ba za mu iya hana shi ba.
To kaga magana gaskiya nan shine mu haƙura da aikin nan. Su je can su nemo wani marubucin tam ya koya musu. Amma ni ba zan amince yaro yana taɓara a gida da sai da zan yi da shi ba.
Baba, idan ba mu yi haƙuri da yaran nan ba duk fa wahalar da muka yi a banza ta tashi, ba abin da za mu samu.
Eh to da wannan kan gaskiya, amma kar ka manta cewa fa gidan yana da tsohon tarihi. Tale-tale gida ne na malamai. Kaga bai kamata a ce a kawo wani shaiɗanin yaro ya zo ya riƙa mutane iya shege a rasa yadda za a yi da shi ba.
Ka dai yi haƙuri baba. Ni kaina an ka duba za ga tun farko shi sa ban saki jiki da aikin nan ba. Amma yanzu haƙuri za mu yi mu ƙarasa su biya ni haƙƙina ko?
Kwana nawa zai yi?
Kwanansa ɗaya yau.
To shi kenan saura kwana 6 kenan ko?
Sati zai yi.
To alhamdulillah, Allah ya ba mu juriya. Allah ya kai mu lokacin.
Dama baba ina da wata shawara ce da nake so mu yi.
To.
Tsaya malam, tsaya. Ɗan Mari. Ɗan Mari. Alhamdulillah.
Ai jin ƙiran nake kamar daga sama.
Wallahi. Ɗan Mari.
Ha?
Ba gane ni ba ne?
Ban gane ka ba wallahi.
Harisu ne fa.
Harisu, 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 Harisu.
Harisu Marshal mana, mutumin Alhaji?
Harisu Marshal?
Wallahi.
Kai ne ka dawo haka?
Ni ne wallahi.
Allah mai iko. Harisu Marshal ba an ce kana gidan yari ba? Yaushe ka fito?
Wallahi ina ji bai wuce dai kwana 2 ko 3 ba.
Allah mai iko. To Harisu, yaya labarin Alhaji, kuna haɗuwa?
Alhaji, ai Alhaji yana nan yana jiran lokaci.
Kamar yana jiran lokaci? Ban gane ba.
Ta, baka san hukuncin kisa aka yanke wa Alhaji ba? Ko ka ɗauka Alhaji zai dawo ne kamar mu masu ƙaramin laifi?
To wannan zancen banza kake yi, zancen banza ne. A ƙasar nan mutum dubu nawa kasancewa an yi wa hukuncin kisa a kotu, amma ka gaya mutum ɗaya da ka ji an ce an rataye shi ko kuma an harbe shi. Ga mini.
Lallai baka san halin da ake ciki ba. Ai ko a ɗan tsakanin nan kafin na baro gidan yari sai da aka rataye mutum sun fi 20.
20?
Kwarai kuwa.
Kuma masu laifi irin nashi?
Ta, zancen kake so. Ai wallahi na ɗauka da Alhaji ma a cikin litsin wanda za a rataye, sai da muka haɗu da shi ma sai yake ce mun layi bai zo kansa ba. Amma dai ku ɗan bincika, na tabbatar Alhaji ba zai wuce satin nan ba.
Kai, wannan haɗuwar taka da kai bakar haɗuwa ce wallahi.
To ai gaskiya.
To me biyo da kayan nan?
Gaskiya na gaya maka ai.
Me biyo da kayan nan?
Gaskiya na gaya maka.
Satin nan?
Kwarai kuwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To, sai an jima.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan haɗuwar da kai da ni wannan bakar haɗuwa ce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dadi! Dadi!
Idan na fita na barka da yaron nan, kula da shi zai maka wahala. Me zai hana a nemo wani a biya shi da abin da yaron nan yake so sai ya yi mishi?
Eh, wannan gaskiya ne, ka kawo shawara mai kyau. Amma a maimakon haka, me zai hana kai ka zauna da yaron nan? Ni in fita in fafutukan nemo abin da za mu bashi domin hankali ya kwanta, ko ba haka ba ne?
A'a baba, kar mu saka aiki kai da kake fama da kanka.
Ah, wannan ba wani aikin komai ba ne wallahi. Haba. Da ka fita ka san samu kuɗi ne ko kuwa?
Eh, na ɗan samu, amma abin da na samu ai wannan yaron a rana ɗaya ma zai iya ƙararwa.
Ikon Allah. To abin da nake so da kai, zan je in samu Alhaji Musa. Mu yi magana gona ta da shi. Ya bani kuɗi.
Baba, kar fa ka sai da gonan nan. Ka manta kai ka ce mun iya abin da ka gada kenan?
Shashancin wofi. Ca ne zan sayar? Aho. Jingina na ce zan bayar ai. Alabashi idan ka kammala wannan aikin naka, sai ka bani kuɗi sai in je in kai musu in karɓo takardun gonar kenan.
To shikenan baba, amma dai duk rintsi dai ka a sai da gonar nan.
Insha Allah.
Yawwa.
Faisal,
Lafiya, me faru kake ta
Sadiq, wari ne yake shigowa ta wannan wundan, Sadiq.
Ka san da yake akwai kwata a nan baya, shi za ka tana ɗan tashi wani lokaci.
Sadiq, dan Allah ka je ka kwashe, ka je ka kwashe, Sadiq.
Kai, kwata fa babba ce ba, wannan aiki ai sai dai kwamiti. Bari dai yanzu dan yanda dabaru da yanda warin zai ragu.
To amma me yasa, Sadiq, da za a tsara gidan nan ba a kira injiniya ya yi yadda window zai kasance ba? Kana ganin wari ko ta ina, da Allah.
Kaga gidan nan fa ni ga yana haka na tashi na ganta.
Kaga da Allah ka je ka yi san yadda za ka yi, ka je ka toshe wannan warin, yana damuna, Sadiq. Idan na amayar da abin da yake ciki na, wallahi Sadiq, sai ka nemo mun abin da zan ci.
Shikenan.
Oh my God.
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Usman.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau, ya gida?
Mun gode Allah.
Ya rayuwa kuma?
Alhamdulillah.
Sannu Malam Usman, lafiya ku na ganka a ƙofar gidana yanzu da safe haka?
Lafiya kalau su mun hayya. Eh, wato abin da yake tafi da ni. Bari dai. Yawwa, kaga wannan takarduna ne na gona.
Na gona?
Eh.
Kamar ya na gona?
Ta wannan dai wadda ka sani.
To wace buƙata ce har ka ɗauko takardar gona?
A'a, Alhaji Musa, mai ɗaki fa shi ya san inda yake masa yoyo. Tun da ka ga na taso na kawo maka wannan takarda, to ka san a matsa nake.
Eh, to me kake nema?
Wato ina son samu kuɗi kamar 300,000 zuwa 500,000.
Magana taka ta kuɗi ce kenan.
Ta kuɗi ce.
To, ai shi kenan, yanzu wannan dai takardun gonan ne dahir ka tafi.
Su ne dai ga su nan.
To. Kuɗin kamar nawa ke buƙata, 500,000 ko 300,000?
Insha Allah.
Babban kuɗi ne ko wannan a gare ka fa.
Kwarai kuwa.
To amma fa ka san harkar kuɗi yanzu. Mu 'yan kasuwa ba mu saba mu ba da kuɗi ba kawai ya tafi ba wata riba da za ta zo. Na fi so in juya naira ta kawo min naira. Kar in baka kuɗi baka kawo min a kan kari ba.
Alhaji Musa, ɗan kasuwa kamar wani sarki. Insha Allahu yadda ka bani kuɗinka laƙadan haka zan zo in kawo maka su can.
To kamar wani lokaci kake ganin za ka kawo kuɗi?
Eh, kamar nan da kwana 10.
Kwana 10.
Insha Allah.
Kwana 10 ya yi. Kada ka zo kwana 10 ta cika kuma a samu matsala.
Insha Allah ba za a samu ba.
To na ji, tunda ka ce kwana 10. Idan fa baka kawo min kuɗina ba a kwana 10 nan, zan kira shaidu a zo a yi magana gani ga ka, a yi magana a yi cinikin gona in baka cikon kuɗinka. Takarda ko in zirmuka a aljihuna, ko ba haka ba ne?
Faddal.
To, ka yarda?
Kalas, ba wani ba ja.
To ka samu kuɗi. Ka same ni a shago ka karɓa.
To alhamdulillah.
Na ba da rayuwa don more duniya. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki,